Mai tambayar farko yana cewa ya halatta mutum ya ci abinci da yar kanin babansa? To ai yar kanin babanka ba muharramar ka bace, don zaka iya aurenta. Kai da ita dan uwa da yar kani kuke, da haka akwai aure a tsakaninku. Kaga kenan ba muharrama bace ba gare ka, da haka bai halatta ku ci abinci tare da ita ba. Amma kanwarka da yarka wannan za ku ci abinci tare. Sai wanda yake cewa shin ya halatta mutum yana shan ruwa yana cin abinci? A iyakacin sani na ban san wani nassi da ya haramta haka ba. Kuma yana tambaya ne dangane da hukuncin cin abinci da cokali. Shi ma abin da za a iya cewa ja'izi ne tunda babu nassi da ya haramta. Amma ci da hannu ba tare da cokali ba ko mustahabbi, kaga ya fi ci da cokali din kenan. Cikin malamai akwai wanda suka karhanta cin abinci da cokali, amma da idan mutum ya ci abinci da cokali ba haramun ne ba, in ko ya ci da hannu to an fi son haka dan ya fi nuna tawazu. Idan an kawo maka ruwa kana cikin sha, sai wani ce sha ka bani, shi kuma ba shine a daman ka ba, yana hagun ɗinka, ya za ka yi? Sai ka ce da shi annabi ya ce a baiwa na dama, tunda dai har na fara sha, to in na gama sha zan baiwa wanda yake dama na ne. Sai dai in shi ne ya ce to ya baka rabansa, wato abin da dama cancantarsa ne shi ya kamata a baiwa, ya ce ya bar maka, to wannan ya yi isari, ya halatta, dan yana ga kamar kafi buƙata. Wannan ya ce mutum yana zaune a unguwarsu sai ya ga za a yi wata bid'a, sai ya tashi ya bar unguwar, sai da aka kammala ya dawo, yana da lada? Kwarai yana da lada gwargwadon kyakkyawan niyyarsa. Tunda Allah ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin. Idan kaga waɗanda suke kutsa kai cikin ayoyinmu, ma'ana cikin ababen da ayoyin Alkur'ani sun hana mutane na yi, to ka kawar da kai ka tashi ka bar su, kar ka dawo har sai sun bar wannan sun shiga cikin wani abin na daban. Wannan kuma yake cewa mutum da yake son aure, to zai istikhara tun kafin ya ga wanda yake so ya aura, ko kuma sai bayan ya ga wanda yake so ya aura din sannan ya istikhara? Ya ai ba ta zama istikhara ba idan kai tun kafin ma ka ga wanda zaka aura. Zama istikhara ba, domin istikhara akan me kai kenan yanzu? Dai idan ba ga wanda kake so ba kawai kana son aure, to yanzu istikhara ka kana yi ne akan ka ya aure ko kar ka ya aure. To kaga wannan ai babu istikhara a cikin sa, domin kowa san yin aure alkhairi ne. A jumlace yin aure alkhairi ne, amma auren wance kila ya zama alkhairi, kila ya zama ba alkhairi ba, amma shi auren karan kansa a shari'a menene? Alkhairi ne. Baka tsaya kai istikhara dan yin aure, sai dai dan auren wance nan ne istikhara ke zuwa. Saboda haka sai ka tantance wadda kake gani kana so, sannan sai kai istikhara game da ita. Akwai nasi ingantacce wanda ya nuna cewa haramun ne yin sallah gaban liman. Abinda malamai ke dogaro da shi hadisin bin liman, suka ce binsa yana nufin binsa fil af'al wal aqwal wa fi kulli shay, ka bi liman cikin komai da komai. Duk wanda ya ganka da kai da limaminka, to ya tabbatar liman ne a gabanka, kai kana bayansa. Sannan in an zo kabbara sai yayi kai, in an zo ruku'i sai yayi kai, in an zo sujada, in an zo sallama, komai. Tunda manzo Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Wannan biyayya tare da liman din ba ta iya yiwuwa sai kana bayansa. In ka wuce gabansa ka sa a manzo Allah. Kuma a aikace a duk shekarun da annabi yana sallah ba taba ganin yayi sallah wani sahabi na gabansa ba. Yanzu idan mutum yayi ya faru da abin da babu kenan.
Shi yasa duk malamai suka tafi akan haka, musamman malaman mazhabobi guda uku. An fahimta ku? Wato mazhabin Abu Hanifa da na Imam Shafi'i da Ahmad dan Hanbal duk sun tafi akan haka. Mazhabin Imam Malik ne suka ce sai in larura ta samu. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa, in larura ta samu ta yadda ba waje a gaban liman, dole a ba waje a bayan liman, dole sai gabansa, to wannan larura ce ba zaɓin ka ba ne ba. Amma matuƙar akwai waje a bayansa to bai halatta ba, in kuma kai baka da sallah dan ka saba sallar annabi da sahabbansa.
Kamar masu zuwa a sun zo a laifin masallacin yana ko da sun zama an tashi sallah suna raka a ɗaya kafin su ƙara can inda za su zo bayan da.
Ni dai na faɗi larura, da abin da zai ansa sunan larura kuma kaga ai ba sai na bayanin shi gaba ɗaya ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Akwai nasi da ya hana shiga makabarta da takalmi? Kwarai akwai nasi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne karara. Ya ga wani da zai shiga makabarta da takalmi ya ce ba sai cire takalminsa. To shi ma muka ce sai akwai larura kamar zafin rana mai tsanani ta yadda ba za ka iya jurewa ba, sai ka shiga takalmi saboda wannan, ko akwai kaya da sauran ababen da su iya cutar da kai. Amma in ba haka ba to sai mutum ya cire takalmi dan bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya ce ya za a yi matata ta zama Ahlus sunna? Sai ya sata a makaranta Ahlus sunna kenan, ko ba haka? Ka sata a makaranta Ahlus sunna, sannan ka sama mata tibir koda mai kyau, kana ta kai mata kasat na sunna, kuma kana mata tambayoyi, idan Allah ki ji kasat ɗin nan zan miki tambaya daga baya da sauransu. A haka a haka kana abin da kuma kar ka kai, idan zaka fara kai mata ƙasar kar ka kai mata mai zafi, tunda ita ba Ahlus sunna bace ba. Ka kai mata mai sanyi sanyi wanda ba a zafi da yawa a ciki, ana dai bayanin abubuwa haka da sauransu, ko ba haka ba? A hankali a hankali. In ta iya karatu kuma kana ba ta littafi tana karantawa, sannan kuma kana ware lokaci kuna yin hira da ita. To a lokacin zaka riƙa cusa mata ra'ayin sunna din a hankali a hankali har ta gane ta fahimta. Yace ya za a yi zama salihin bawa? Yadda za ka yi ka zama salihin bawa, na farko dai neman ilimin addinin musulunci na ɗaya daga cikin abin da ke taimaka mutum ya zama salihin bawa. Duk inda ake karatu ko na Qur'ani ko na hadisi ko na fikihu, na ɗaya daga cikin malaman da aka san su da bin tafarkin sunnar Manzon Allah, kana halarta, to wannan zai taimaka maka. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da ka ji a wurin karatu don an faɗa, kar ka ɗauke shi a matsayin tarihi, ka ɗauka da kai ake. In ka ji an ce manzon Allah ya ce kaza, ka riƙa ji kamar dama manzon Allah ya yi maganar ne dan kai kaɗai, ta yadda idan baka yi ba ka saba masa, baka kyauta ba. To ka kana ƙoƙarin kana aiwatarwa kenan a aikace. To zuwa karatu da aiwatar da abin da ake a wurin karatun a cikin aiki, wannan zai taimaka ka zama salihin bawa. Sannan abu na uku, sai ka zaɓi abokanai na gari. Idan kana da mashiritan abokanai, ka ga yadda za ka yi ka musanya su da abokanan kirki masu himma da ƙwazo. In ka iya karatu, yawan karance-karance na tarihin mutane na gari, sirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma tariha-tarihan sahabbansa, irin yadda suka karɓi musulunci a karan fari da gwagwarmayar da suka yi da mutanensu, duk wannan yana taimaka mutum wajen ya zama salihin bawa. Sannan wani abu na gaba mai muhimmanci shine addu'a. Kana tashi cikin dare kana roƙon Ubangiji ya shiryar da kai, ya ƙara ma shiriya ɗoriya akan ta da. Kana yawan maimaita addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu waɗanda suke taimakawa wajen kasancewar mutum akan shari'a. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Kaga nan akwai roƙon shari'a a ciki. To wannan zai taimaka maka wajen zama salihin bawa. Sannan ya ce ya zan yi in samu zaman lafiya da matata? Zai tambayo mutum uku ne.
Yadda za ka yi ka samu zaman lafiya da ita shine ka tafiyar da ita a shari'ance ba a al'adance ba, kuma ka yi ƙoƙarin nuna mata duk abin da kika gani na kirki na ya miki, to na fahimce shi ne ƙarƙashin dokokin Allah, nake son in ɗabbaka dan kar Allah ya kama ni da laifi na na tauye miki hakkinki. To gudanar da ita a cikin wannan yana da amfani ƙwarai da gaske. Sannan kuma ka zanto mai tausayi a gare ta, tunda yana daga cikin abin da rayuwar aure take ginuwa a kai, soyayya da tausayi, kamar yadda Allah ya nasanta haka cikin Alkur'ani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tausayi ɗin nan yana da fa'ida. Sannan kuma ka riƙa yabanta lokacin da ta yi alkhairi, kamar yadda ya kamata ka ja kunnanta ka faɗakar da ita idan ta yi kuskure. In za ka yi mata faɗa, ka yi mata faɗa kai da ita, kar ka yi mata faɗa a gaban yara, ballantana kuma ka yi mata faɗa a gaban kishiyarta. Idan kana son matarka ta ɗauki maganar ka, ka daina mata faɗa a gaban kishiyarta. Idan ko kana mata faɗa a gaban kishiyarta, wata rana za ta rama. To ko ba daidai ba ne kuma ka rinka yi mata faɗa kuma a gaban ƴaƴanta, kana hantararta, takan ji kaskanci a irin wannan yanayin. Ta gwammace kai da ita a ɗaki kamare ta ko ka dake ta sama da ka faɗa mata bakar magana a gaban ɗanta ko a gaban kishiyarta. To waɗansu duk ba sa lura da wannan. Wai wani sai ga cewa kamar wata dabara ce na ita ma watan din ta san in ta taɓo daga yadda za a yi. Ba ruwanta da wannan, ka je kai da wannan, wannan ba zai magance maka matsala ba. Kai dai kai da ita ka faɗa mata zai fi mata daɗi sama da wato yi mata a gaban mutane. Sannan ka gano abubuwan da take so ka rinka yi mata, kuma ka faɗa mata abubuwan da kake so kai ma ta rinka yi maka. Abubuwan da suna da yawa, sai dai tunda baka san kowa ya yake a gidansa ba, sai dai ka faɗa ababai amma waɗanda suke so suke taimakawa. Wa alaikum salam wa
Malam, dangane da hadisin da aka karanta a wancan lokacin na neman izini dangane da cin abincin da yake guda guda, aka sa sai an nema izini na abu waɗanda za su yi. Ni sai na fahimci cewa waɗanda za su yi musu ake neman izini, ba wanda ya kawo abincin ba. Sai kuma wani ɗan wani ba haka ba ne ba, wanda ya kawo abincin ake neman izini.
A a ya ko babin ma ba haka ya ce ba. Hadisin da yake magana akan kar ka ɗauki biyu cikin abin da yake mai ƙwaya ƙwaya, ba mun karanta ba a darasin baya? Sai ka nemi izinin abokanan cin abincinka, ba wai wanda ya kawo abincin ba. Za ku ci abinci ko biyar, wanda ya kawo mutum ɗaya ne, dan ya yi maka izini sai ka ɗauki biyu, kaga sauran fa an toye musu haƙƙin su kenan ai. Da haka sai in su duka sun amince, in su duka sun amince shi kenan, fa biya wa ni'mat, ba wai mutum ɗaya daga cikin su ba. Na'am.
Bana kawan addu'a da kafa na ta wajen gida gida. Na yi ta sha bamban da wacce da gani a cikin Musulun Muslim. Shi bai kawo Allahumma inni as'aluka khairan mawlid wa khairan makharij. Shi bai kawo ta ba.
Ya halatta ko ka takaita ko ka ƙara, amma duk da hadisi ɗaya ne.
To wannan shi ne gida ya shiga gida ya fito gida ya fito. Duk shi shiga da zai wannan ko ba.
Ƙwarai da gaske, ba alkhairi ba ne ba, yana yawa alkhairi kam. Yanzu sallama ko so nawa ka ga mutum, ai sallama ta farko ba ta wadatarwa, idan kun sake gamuwa sai tun sabon manzo Allah mutum na tafiya shi da dan uwansa haka. In yanzu muna tafiya ni da wannan malamin, muna cikin tafiya sai wata bishiya ta shiga tsakiyar mu, ni na daman ta ce ba gun ta muka haka, sai ɗaya ya cewa da ya assalamu alaikum. Bukhari ya rawaito wannan cikin al'adab al-mufrad. To wannan ya fa abin mamaki ko kuma wannan naka na ka shiga gida ka fito, ka shiga ka fito. Saboda alkhairin da ke cikin sallama ba sa sakaci da ita. Bishiya ba za ta shiga tsakiyar sosai wani ya karewa wani sallama. Wato kaga kaiwa matuƙa wajen raya koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma kalla wajen ragewa abinci kasancewar albarka tana ƙarshen. Ya za mu yi wajen da muka zama zuwa almajirai mu wata hikima za mu ɗauka wajen sai mun ba su?
Ban gane ba.
Kamar ragewa almajirai da muke yi a halin yanzu.
Eh.
Shan abincin mu ba su. Da kuma albarkar tana sauka kan.
Yo ai rashin sani ne wannan.
Ai kamata yi in ka san almajirin na da kaso cikin abincin nan naka kayi niyya, ko dai ka kira shi ku ci tare, ko ka kira shi ka ɗaiba masa a kwano ka bashi yayi tafiya sa ko ku cinye sauran kayan. Amma barin sai mun ci mun rage sannan mu mika masa, ai al'ada ce, ba wai koyarwa addini ce ta ce haka ba. Dan a lokacin akwai bambanci fa tsakanin wanda aka kawo abincin an ajiye sai ga mabukaci ya zo, aka ci gaba da ci sai da aka yi saura aka bashi, da kuma wanda ana ganin mabukaci aka ce wanke hannunka zo su tare, ko kuma kawo kwanan ka kamfatan ma, ya kawo a kamfatan masa aka bashi aka ci. Wannan fa ya bi lada, dan lokacin kai ma kana da buƙatar abincin amma ka ɗiba, amma bayan ka koshi wannan ragowar kana da buƙatar sa. To shi ko falalar na cikin bayarwa lokacin da kake so, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Kaga lokacin kana san abin, amma bayan ka riga ka gama kai ma ya zama maka kaya, koma da shi gida ma aiki ne. Sai dai kawai mu yadda muke abubuwan mu ne, idan ka tashi gyara su sai ka rasa ta inda za ka faro su, sai ka rasa ta inda za ka faro su. Su a da can har yanzu kuma a waɗansu wurare na duniya, wato mutum yakan ji nauyi da kaskanci yau ya zo a bashi, gobe ya zo a bashi. Amma mu mutum zai iya shekara 10 kullum ya zo a bashi, ya baya jin wani kaskanci. Kuma gani yake ma wannan din ita kanta wata sana'a ce wadda ya kamata a mutu a kai, falala ce. Turawan sidi ake cewa ko? Larabawan sidi ne ko ba turawan? To kaga su ba can ba haka ba ne ba. Mutum yakan so yau idan an bashi ya zanto gobe shi ma fata ke ba wani. Yakan ji kaskanci a ce kullum sai ya karɓa. To in mutum na da wannan zuciyar, to shine amfanin zo mu ci tare. Amma yanzu wa zai kirawo irin almajirai wanda zai gan shi dukun dukun ya ji cewa zo mu ci tare? A wannan ba wani zuhudu ba ne ko gudun duniya, sai ka je ka ɗauki wata cutar. Amma in a tsaf tsaf mutum yake mai kamala, zo mu ci tare, wanke hannunsa aka ci tare, wannan abu ne na falala, abu ne wanda ya kamata. Amma in kai wannan yau sau ɗaya, kai wannan sau biyu, gobe gidanka sai ya cika. To kuma har sai mutane sun kure ka. Wanda yake da halin ya ci nashi ma sai ce akwai fa na banza a can, sai ya mayar da kuɗinsa aljihu ya je ya ci banza.